Daga Nana Aisha, wani mutum yana shiga gidan manzon Allah, irin 'yan daudun nan ne, muhannas ne, irin 'yan daudun nan ne, aka ce su suna ganin yana cikin.
Dole sai mun gaya wa duniya 'yan daudu na shiga ɗakin matan annabinmu. Wace hidima muka yi wa kanmu? Wace hidima muka yi wa annabinmu? Wace hidima muka yi wa addininmu? Kan yaɗa wa duniya 'yan daudu na dabdala.
An ce a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Urwa ya ruwaito daga Nana Aisha, wani mutum yana shiga gidan manzon Allah, irin 'yan daudun nan ne, muhannas ne, irin 'yan daudun nan ne, aka ce su suna ganin yana cikin ghairi ulil irbati min al-rijali. Wata rana ya shiga gidan Annabi, yana nan a wajen ɗaya daga cikin matansa, sai shi ɗan daudin sai ya zo yana bayanin wata mace a gidan. Ma'ana ya je wani gida tunda an ɗaga mai ƙafa. Hadisin Bukhari ne da Muslim suka rawaito shi. To kaga a nan gurin illar shine shi an ce an ba shi dama ya shiga kan mata saboda bai da wata sha'awa ta mace. Galiban ɗan daudu wani ma baya aure, dan shi ai ji yake shi kansa ma mace ne shi kansa, sai ya ɗaura ɗan kwali, ya saka zobe, ya rinka tafiya yana ɗaura zani, yana gantsara, wai shi.
A nan nake cewa ku sa hankalinku ku kalla, a kawo fikihun da hikimar yin haka. Dole sai mun gaya wa duniya 'yan daudu na shiga ɗakin matan annabinmu. Wace hidima muka yi wa kanmu? Wace hidima muka yi wa annabinmu? Wace hidima muka yi wa addininmu? Kan yaɗa wa duniya 'yan daudu na dabdala a ɗakin matan annabinmu. Ko da an ya kamata mu ɓoye, tunda dai mun yi imani da shi, kuma abin nan ba mai kyau ba ne. Don da mai kyau ne da ka gaya wa kanka, da mai kyau ne da ka gaya wani naka. Ba su faɗa ba 'yan daudu na dabdala ɗakin Abubakar. In ka faɗa ka za su yi farmaki kanka. Yanzu wannan misalin da ne a gun wani ne ridda na kaji shege, kaji matsiyaci, kaji inda ya karkata. To na ji ko me za ka faɗa faɗi, amma ka tuna cewa annaba aka gaya na ji ciwo. Misali kawai ne ma, ni ban ce an yi ba, amma can gashi na isnadi Bukhari na ta maimaitawa. Ummu Salama ta ce ni da ɗan daudu muna zaune a ɗakin annabi. Gashi ya gane ga wata riwaya can da ya ƙi faɗarta dan yana haɗa su sun rushe, ya san ba a yi ba, ya guji ta. Babban dalili kan gudarta abinda Musulmi datse abinda zai nuna cewa uwar mu'mina Aisha tana cewa ɗakinta a gabanta akai, ya cire kalmar dan ya nuna labari take ba raɗa'ifu akai. Abinda zai tabbata ya sani ya ƙi faɗa, dalilin ƙin faɗa sani. Abinda Abu Dawud ya yi ƙin faɗar hadisan a jere tun da shi bai datse jumlar da za ta nuna karo ba, ya sa ratar 822 tsakanin wancan da wannan, sannan ya zantar da shi. Yana da tabbatar da haka abinda bai haƙi sa ratar 3430 da tsakanin wannan da wannan, dan in an jera su da matsala kenan me sun gane ba a yi ba. To me yasa suka zantar? Dan kyan maganar ba ku ban amsa ba. Wacce nake kyanta shi zai sa dan ba a yi ba kai masoyi kai ta dabaru ka ce an yi dan kakinka. To yanzu me ce ɗaukakar da ta tare da ma'aiki a kafe sai ka faɗa wa duniya 'yan daudu na zuwa su zauna da matansa a ɗakinsa. Me yasa ka kafe? Ka gane ba a yi ba, kai dabarun ka a gane ba a yi ba, ka ruwaitar. Tambayar da nake kenan wanda ba amsa. Juma'a ta dawo, yau ga mu Lahadi, Juma'a za ta dawo, wata ta wuce, wata ta wuce. Za su bar magana kamar ba a yi ba, saboda me? Ba ka Abubakar kai ta ba, balle su yi lacca a yi gangami a Triumph a ce fitina ta taso, za a rushe mana magabatanmu na ƙwarai, za a canja mana addinin da muka gada. Amma yanzu kan annabi ne ba su gane cewa za a canja addini na ƙwarai. Faɗar cewa gidan ma'aiki alaihi salatu wassalam ya zama matattaran 'yan daudu. Ka sa rata annabinka, ka sa 3,431 don ka a gane ba a yi ba. Wannan ya sa 822 don ka a gane ba a yi ba. Wannan ya cire kalma a cike jera don kar a gane ba a yi ba. Wannan ya faɗi ɗaya ki faɗa ɗaya don kar a gane ba a yi ba. Kuma ya zama na ba su laifi ba, kai da kake faɗar wannan kai ne mai laifi, kai ne ƙazanta, kai ne datti, kai ne abin a kawar, kai ne abin a gusar, kai ne abin a yaƙa, kai ne ɗan wuta, kai ne ɗan bida'a. Wanda suka annabi wannan su ne ahlus sunna.